Gwanar jaka ɗaya ce. Kin ji ko?
Ke me haɗin ki da shi munafuka?
Kai, ni fa aiki yana bin ta kan kowa.
Kamar yaya kenan?
In da kan wannan ne da kake gani, to gishiri ya daɗe da ratsa kan kaza.
Amma ki cuce mu.
Wannan ɓarawo ne cikakke. Haka kurin a ce sauka ta kenan a garin nan. Na fito daga tasha ya kuku ta ya tsame ni. Sata ta wulakanci.
Dai! Waye haka? Kamar yaya? Ina za ka?
Wallahi wallahi ba shi kawai ba sai da namu hankali wallahi tallahi. Wallahi Allah, wallahi duk abin da za a sai da a ran gidan Allah ina gaya ma.
Abin da yake gidan Goje shine a gidan Kaura.
Wane ne ya yi miki?
Ɗan gidan Bosho. Ɗan gidan Bosho.
Ka ja masa kunne. Na kin ja masa kunne.
Babu yadda za a yi gidanmu gidan ahali sunna mu haɗa irinmu da ɗan gidan ahalin lalata.
Kai! Ruwa ce nake nan. Ah, ya haka? Na ku biyu.
Ba komai baba. Lokacin da zan yi auren farko sai na ga da matsala, nace to maimakon zo tara ba kaina rigima da kwarauniya da rigingimu kala kala, sai na yi tafiya, sai na tafi kudu.
Baka da iyali.
Na yi wannan matsalar ce kike magana ta iyali, to daman ni ban yi auren ba.
Kai in ba dai ina tsoron rai ba, wannan mutumin da tun na kai shi kiyama.
To kin gan mu nan dukkanmu kowace uwarta daban, banda wanda suke wurin iyayensu.
Dama babanku ne?
Na ga cewar fa na ga alama fa cewar alheri fa iya nema ya zama ɓacin rai. Ya zan tarkato na karɓo ku haka kuri mahaifinku ya bani ku na riƙe ku bisa amana kuma ku rinƙa min wulaƙanci.
To dan Allah ni dai yallaɓai a taimaka a rufa min asiri a raba auren nan da bawan Allah nan. Ni ba mu haka da shi ba.
Ma'u, duk abin da ya faɗa miki Ma'u, wannan bai miki ƙarya ba. Kamar yadda ya ce miki bayi da kowa, bayi da kowa. Amma Allah ya albarkace shi da 'ya'ya.